Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Iman, kashi na 103, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. ‘Yan uwa, kada ku manta da ci gaba da danna wannan channel subscribe. Ga waɗanda kuma ba baƙi ba ne, sun riga sun danna subscribe. Su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment akan dukkan wani labari da muka ɗora muku. Mun gode. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ganin har ya nufi wajen shiga asibitin, ta bi bayan shi kamar mai ƙirga takunta har suka shiga ciki. Zaunawa ta yi reception da har ya wuce ofis ɗin shi, gaisawa ta yi da wasu nurses da ta sani a wajen. Wata nurse ta ce, "Kwana biyu baki biyo dokta ba, madam." Safina ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ai kuwa." Tana ta zaune gaba ɗaya a gajiye har wata nurse ta kira ta suka wuce sama. Mujahid ya dinga kallon takardar da nurse ta kawo mashi ofis 'yan awanni da suka wuce. A hankali ya ninke takardar ya ajiye, ya jinginar da kansa da kujera. Iman ce ta faɗo mishi, ya miƙe da sauri ya yi clearing ɗin tebul ɗin gaban shi. Ya sauke curtains ɗin, ya ɗau wayar shi da makullin mota da takardar scan ɗin, sannan ya fito ya kulle ofis ɗin. Yana tsaye reception nurse ta tafi ta tado da Safina da har ta fara bacci a wani ward ɗin. Yana ganin ta fito ya fara tafiya har ya isa gun mota ya buɗe ya shiga yana jiranta. Tare da nurse da ke riƙe da hannunta suka iso gun mota. Nurse ta buɗe mata front seat ta shiga ta ajiye ledar magunguna. Mujahid ya mata godiya sannan ya ja motar ya bar asibitin. Sai da suka yi nisa ya ɗan kalle ta ya ga bacci take. Har suka isa gidansu bata buɗe ido ba, shi ma kuma babu abin da ya ce. Yana gama fakin ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Safina." Buɗe ido ta yi da sauri. Ya ɗau ledar maganin ya miƙa mata ya ce, "Allah ya sauke." Amsa ta yi ta buɗe ƙofar motar ta sauke ƙafafuwanta a waje, amma ba ta fita ba. Murya can ƙasa ta ce, "Akwai wani bambanci ne tsakanin scanning na farko da wannan?" Yana kallon waje ya ce, "No, Allah ya raba lafiya. Allah ya sauke." Ta ce, "Amin." Shiru ta yi kamar yadda shi ma ya shiru yana jiran ta sauka ya wuce. Ta ce, "Kayan shayi na fa sun ƙare." Ya ce, "Okay." Sauka ta daga motar ta rufe ido saboda jirin da take ji, ta dafe motar da sauri. Ya kalle ta ya ce, "Ki ba hankali." Bata ce komai ba ta fara tafiya a hankali. Tana isa gate ɗinsu kamar wacce aka hankaɗe, sai gani ya ta tafi lu fitowa ya yi da sauri daga mota. Masu gadi da ke wajen ma duk suka taso. Sahila da ta yi fakin daidai lokacin kuma ita ma ta ga abin da ya faru, ta fito motar ta da sauri ta nufi 'yar uwarta. Tana kwala kiran sunanta. Amma tuni Safina ta zube a nan ƙasa. Dukawa Mujahid ya kusa da ita ya ɗago ta yana jijjiga ta. Ɗaga kai mai gadin yayi ya buɗe masa gate ya ɗauke ta ya shiga gidan da ita. Sahila ta bi bayan shi tana salati hankali tashi. Sosai hankalin 'yan uwanta ya tashi bayan ya shigar da ita falo. Babu dai wanda ya bi ta kan shi kamar yadda shi ma bai ko kalle su ba har sai da Safina ta farfaɗo. Bayan kusan minti 15 juye-juye ta dinga yi tana riƙe da cikinta tana hawaye. Uwarta na riƙe da hannunta tana mata sannu. Mujahid ya ji tausayinta sosai. Asibiti suka ƙara komawa da Sahila da Hajiya Baturiya. Suna shiga reception ɗin asibitin. Jini ya ɓalle ma Safina, nan da nan aka shigar da ita emergency ward. Kasa shiga emergency ward ɗin Mujahid ya wuce ofis ɗin shi. Yana ta zaune ofis amma hankalin shi ya kasu biyu sabida Iman da ke gida.
Har wani abokin aikinsa Dr. Yusuf ya shigo yana kallonsa. Ya ja kujera ya zauna, bayan 'yan sakanni ya ce, "Ka yi haƙuri Dakta. Ta yi ɓari." Shiru Mujahid yana kallon sa, lokaci ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Dr. Yusuf ya miƙe ya fita ofis ɗin. Tashi Mujahid ya fita ofis, shi ma ward ɗin da Safina ke kwance. Mujahid ya nufa, tun daga bakin ƙofa ya ji Hajiya Baturiya na cewa, "Wallahi shi ya zubar da cikin. Wato dama tun da ya ce ta shirya za su asibiti yau na ji. Ban yadda da shi ba. Shi ya san abin da ya yi cikin ya zube." Suhaila ta katse ta ta ce, "Aikin banza, to sai me? Allah na tuba, dama me za a yi da iri-iri na uwarsa matsafiya. Ni wallahi ba ku ji murnar da na yi ba da cikin ya zube. Na ji daɗi har raina da Allah ya raba ta da wannan tsinannen cikin. Kawai ƙarshe a yi ma 'yar uwata wankin ciki a ƙarasa raba ta da tsiyarsu." Ita dai Safina na kwance sai hawaye take. Hajiyar Marafa sai dai girgiza kafa take. Juyawa Mujahid ya fasa shiga ward ɗin sai kusan magariba Mujahid ya koma gida. Ya tadda Iman na barci har lokacin. Tausayinta ya ji sosai, ya zauna gefenta yana kallonta. Sannan ya fita zuwa ɗakin shi ya yi wanka ya fita masallaci yin magariba. Bayan sati 2 da zubewar cikin Safina, ranar Asabar da sassafe yana falo yana operating ɗin laptop, gaba ɗaya laulayin Iman ya dame shi. Don wahala take sosai duk ta rame, gashi ba abin da take iya ci, kuma bai sanar ma kowa a gida ba lokacin banda Umma da ta sani. Kusan kullum kuma za ta kira ta ji jikinta, wani lokacin ta ce masa ya bata. Danna ƙararrawar da aka yi da bubbuga ƙofa ya sa ya ɗaga kai ya kalli ƙofar, amma bai tashi ba. Jin bugun da ake ma ƙofar ya yi murmushi ya miƙe ya isa gun windo. Ya ɗaga labule a hankali yana leƙen waje. Maimun kaɗai ya hango tsaye hannunta riƙe da woma. Ta zumburo baki tana kallon Hajiya Inna da ke faman buga ƙofa da duk ƙarfinta. Inna ta ja tsaki ta tafi can inda ta hango wani dutse babba ta ɗauko ta dawo. Maimun ta buɗe ido sosai ta ce, "Kar fa ki je ki gurje ma mutane ƙofar su Inna. Daga buga ƙofa sau ɗaya ba ki jira ki ga." Katse ta yana ta ce, "Kada in gurje ma mutane ƙofa. Su waye mutanen? Mujahid ko Iman? Yaran da aka haifa a kan idona na yi wahala da su tun durowarsu duniya, za ki ce kada in gurje musu ƙofa, banza kawai. Banda shigantaka ga shegen takalmansu ina gani bakin ƙofa su bar ni tsaye kamar mara makabuli. Duk sanyin safiya ya ƙare mun. Uban me suke yi a ciki to har yanzu ba su tashi ba? Ni ba taɓa min irin haka ba duk gidajen da nake zuwa da safe gaskiya. Murmushi Mujahid ya yi yana shafa kai, nan Inna ta fara bubbuga ƙofar da dutsen hannunta da gaba ɗaya ƙarfinta. Ya koma gun ƙofar ya buɗe ya ce, "Idan kika lalata min ƙofa sai kin biya ni, don ba zan yadda ba Hajiya." Shigewa falon ta yi har tana neman bangaje shi. Bata ko kalle shi ba, fuska ɗaure Maimun na murmushi ta ce, "Ina kwana yaya?" Ya ce, "Lafiya lau, daga ina kuke?" Dariya ta yi ta ce, "Gida mana yaya." Ganin Inna ta nufi sama ya bi ta da kallo ya ce, "Ikon Allah, ina kuma za ki Hajiya?" Bata tanka shi ba har ta yi wucewar ta sama. Shafa kansa ya a hankali ya kalli Maimun ya ce, "Abba ya san kun zo?" Maimun ta girgiza kai ta ce, "A'a, ba wanda ta gaya ma." Hanya ya bata ta shigo falon sannan ya wuce sama direct. Falon Mujahid Inna ta shige sannan ta wuce ɗaki. Kallon Iman da ke kwance a lulluɓe ta yi ta ce, "Me kuma haka cikin zafin nan?" Karasawa kan gadon ta yi ta fusge bargon tana kallon Iman. Ta buɗe ido a hankali. Miƙewa ta yi ganin Inna, Inna ta saki baki ta ce, "Na shiga uku. Me ya same ki haka?" Iman ta ɓata fuska ta jingina da gado tana kallon ta. Inna ta ce, "Na ga abin da ya ishe ni. Wace cuta ce wannan ta kama ki ni fatu dai kika ƙare?" Mujahid da ke tsaye bakin ƙofa ya ce, "Zazzaɓi take." Inna ta kalle shi da sauri ta ce, "Zazzaɓi?"
Na cizon sauro ko me? Ya ce eh shi. Inna ta zaro ido ta ce, garin ya za ku ba sauro izinin shigowa wannan santalelen gida haka? Ina sauro ya ga wajen zama a gidan nan fi sabilillah? To gaskiya da sake. Kwata-kwata Mujahid baka da kula. Haka kawai ka bari sauran mayata su shigo gida har su cutar mun jika. Tun da Iman take bata taɓa zazzaɓin cizon sauro ba a gidan ubanta. To ina Bukar zai yarda da haka? Dama tun da ya san ciwon ta, wato ya ga yarinya an baka a banza, shine za ka yarda ka ba sauro dama ya cuce ta. To ba ruwana. Dama ni na san ba za ka iya riƙe min jika ba. Da haka ta fice ɗakin, ya bi ta da kallo yana murmushi. Sannan ya isa gun Iman da ta koma ta kwanta. Ya zauna gefenta ya kai fuskar sa nata. Murya can ƙasa ya ce, kin daina jin sanyin yanzu, mu shafa cream. Ce masa ta yi bata ce komai ba, ya jawo ta jikinsa a hankali ya ce, wai da gaske sauro ne ya cije ki? Shiru ta yi tana kwance jikinsa, ya shafa kanta yana murmushi. Koma falo, dama wayarta ta ciro daga cikin jaka ta miƙa ma Maimun ta ce, maza kira min Amadu. Maimun ta ce, me ya faru? A fusace Inna ta ce, don Allah ki kira min shi, babu abin da ya shafe ki. Da mai ya faru? Yarinya da na ga ta rame sai hanci da idanuwa. Ina son yadda wai cizon sauro. Maimun ta amshi wayar ta kira Abba ta miƙa ma Inna. Bayan ya fara ringing ko sallama Abba Inna bata amsa ba, ta ce, Amadu to fa ga Iman rai a hannun Allah. Na zo gidan na ganta a dunkule cikin ƙaton bargo. Duk ta ƙare ta sai ƙashi, wai cizon sauro. Anya Amadu akwai abin kirki a auren nan? Da ƙyar fa take tashi take kwantawa. Kada fa ku manta ita kaɗai ke ga Bukar, kar mu cuce shi. Wani irin cizon sauro ne yarinya za ta rame ta zabge ta fita hayyacinta? To ni dai wallahi ba ruwana, zan ɗauko ta mu taho gida. Akan me Mujahid zai amince sauro su shigo gidan shi har su cutar min jika? Kuka ta fashe ta miƙa Maimun wayar ta ce, kashe min wayata mu je ki haɗa min kayanta a akwati. Sai dai duk zazin da Amadu zai mun ya mun. Shi zai yarda a riƙe ‘yarsa yadda Mujahid ya riƙe Iman? Daga haka ta wuce sama. Mujahid ya picking call ɗin Abba da ya shigo wayarsa, ya kai kunne tare da yin sallama. Abba ya amsa ya ce, Mujahid, me ya samu mamana? Mujahid ya kasa da kai ya ce, Abba, ba ta da lafiya ne. Abba ya ce, me ya same ta? Ya ɗan yi shiru sai ya ce, rashin lafiya ne Abba. Abba ya ce, tun yaushe? Mujahid ya ce, kusan sati 2 yanzu. Abba ya ce, ciwon ta ne tashi? Mujahid ya ce, a'a. Can Abba ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, to Allah ya ba ta lafiya. Kuna zuwa asibiti ne? Mujahid ya ce, a ina duba ta a gida. Abba ya ce, inna tana nan har yanzu? Mujahid ya ce eh. Abba ya ce, to ka bari su taho tare gida tunda ta buƙaci hakan. Hakan ne kwanciyar hankalin mu ɗaya. Ya ce to Abba. Daga haka Abba ya mashi sallama ya katse wayar. Inna ta gama da kayan Iman da kanta cikin jaka a bedroom ɗinta tana mita. Maimun da yana tsaye tana kallon Inna ta zuge zip ɗin ta miƙa Maimun wayar ta ta ce, kira min Aisha. Maimun ta amshi wayar ta kira Ammi, amma na ɗaga Inna ta ce, to Aisha, ga dai Iman nan na zo na same ta ba kanta. Tunda nake ban taɓa ganin ta rame irin yadda na zo na same ta ba. Ni ba ruwana, ki kira mijinki yanzu, zan taho da jikata gida. Dan ba zan kira shi ya ɓata min rai ba, ya yi min rashin kunya. Wallahi babu mahalukin da ya isa hana ni fitar da Iman daga gidan Mujahid yau. Dan idan ta mutu ni kaɗai na asara ba wani ba. Daga haka ta miƙa Maimun wayar ta ce, kashe min kayana. Maimun na murmushi ta kashe wayar kafin Inna ta gama haɗa ɗan kayanta ta fito. Har Mujahid ya saka ma Iman hijabi yana riƙe da hannunta ya tafi parking space. Front seat ya buɗe mata ta shiga ya rufe, sannan ya koma cikin gidan. Bai ko bi ta kan Inna ba ya kira Maimun ya ce ta zo su wuce, sannan ya koma gun mota.
Har suka isa gida Inna mita take a cikin mota. Wai ya taya sauro zai shiga gida mai lafiya haka? Ya illata mata jika. Babu wanda ya tanka ta a motar. Iman dai baccinta kawai take. Daga ƙarshe Mujahid ya ƙure karatun Ƙur'ani da ke tashi a motar. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.